Abubuwa guda takwas da sai da na girma na san su, inda a ce na san su ma tun ina ƙarami, da wata wahala ma ba zan sha ta ba. Na farko, duk abokin da za a zage ko a gulmar ka a gaban shi bai ce komai bai kare ka ba, ba aboki ba ne, ka rabu da shi. Duk yadda kai da ƙaunarsa, ka rabu da shi. Na biyu, da yawa daga cikin mutanen da kake tunanin kake da muhimmanci a wajen su fa, to da yawa daga cikin su wallahi akan idon ka ne, eye service ne. Inda zaka ji abin da suke faɗa bayan idon ka, wallahi daga ranar ba ka ƙara kula su ba. Na gaba, akwai mutanen da suka maka abu zaka kawo da kai, amma akwai mutanen da fa ba su san zuru ba, ba su san ya kamata ba. In suka maka abu, tit for tat. Na gaba, idan aka gayyace ka taro a ƙurarren lokaci, to kada ka je. Don ba a taɓa manta mutumin da ke da muhimmanci a wajen taro. In dai an kawo maka gayyata a latti, to ba ma a sa da kai ba, wallahi kada ka je. Na gaba, idan kina kwanto saurayi ko kuma kana kwanto budurwarka tana son ko kuma ba sa son ku, to fa mawuyaci ne suna ma son naku. Ku zauna ku ƙara tunani. Na gaba, idan har hankalinki ko kuma hankalinka bai kwanta da ita ba, to kada kuskura ka aure ta, kada ki kuskura ki aure shi. Kada ki aure wani ƙwato ko kuma ka aure wata ƙatuwa saboda ka burge jama'a. Idan kike auren ma ana wana kina cin wahala, za a yi magana. Idan aka sauke zama bazawara, za su yi magana. Haka idan ka sake sai ka ana cewa aure saki ne kaza kaza kaza. Kada ka yi aure saboda ka burge mutane. Sai na gaba, jiyan da kai da neman abokin faɗa, ka guji faɗa da ɗan uwanka na jini. In dai da haka, ka guji faɗa da ɗan uwanka na jini. Abu na gaba, ka kula da jikinka da fatarka, shine kaɗai wajen da kai da zaka rayu da shi har sai ka mutu. Ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka kwanta a mai kyau, sannan ka shafa mai kyau. Na gaba, kada ka ɗauki ƙasƙanci daga wajen mutum ko ma waye, ka kare mutuncinka, sannan ka zama mutum mai ra'ayin kanshi. Na gaba, duk wani abu da ke barazanar maka farin ciki da annashuwa a rayuwa ko ma menene, ka gudu ka bar shi, da yadda kai da ƙaunar shi ko san shi. Period. Sai na ƙarshe, sirrin rayuwarka na farko mutum da zai fara zuwa tunaninka za ka gaya wa shine mahaifi ko mahaifiyar. Mahaifi, mahaifiya ba su taɓa fitar da sirrin. Sai na biyu, ƴan uwanka na jini. Chances ɗin ƴan uwanka su fitar da sirrinka waje kaɗan ne. Sai na ƙarshe, wanda chances ɗin su fitar da sirrinka yana da yawa shine aboki ko ƙawa. A cikin wannan shawarwarin da na baku, wanda kuke ganin yafi muhimmanci, wanne ne kuma kuke ganin bai ma kamata a faɗe shi ba? Ma haɗe a comment section. Allah sa mu dace.